Idan muka tsaya akan waɗannan abubuwa guda huɗu, shine mun zama cikakkun musulmai, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai mu tsaya mu ga cewa ba mu yadda kowa ya cutu da ayyukanmu ba. To idan muka tsaya muka bi Allah sau da kafa, muka kuma tsaya akan cewa ba mu cutar da kowa har makwabtanmu, balle 'ya'yanmu da na cikin gida. In an fita, makwabcinka na nesa ma wanda a hanya kuka haɗu ko a kasuwa ko a wurin aiki, ya aminta daga ayyukanka da kuma wato duk abin da za ka yi, kar ka cuta mashi. In an yi haka, an samu yanayin tsaro ko ba a samu ba? An samu yanayin tsaro ta mahangar musulunci. Kuma annabi, addinin musulunci ya zo da tsarurruka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Yanda ba ka san a cuce ka, kai ma dan Allah kar ka cuci kowa. Ku duba, saboda yanayin tsaro mai kyau na musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dabba za ka yanka, ka wasa wukarka. In ka wasa wukarka kuma ka tabbatar ta ci abinci in tana bukatan abinci. Dabba ne za ka yanka ka ci, kuma ka ɓoye wukan, kar ka yanka ko ka riƙe wukan ganda kai karara, dabban da za ka yanka tana gani. Saboda me? Inna Allah kana bikum rahima, Allah kasance mai jin kai ne gare ku. To jin kayan nan ya hada da ku, ku ji kayan yan uwanku, ku ji kayan duk abin da ke ƙarƙashin ku, har dabba ma ka ji kayanta, ba ta ruwa ta sha. To mai amfanin ka bawa dabba da zaka yanka yanzu abinci? Saboda mai rahama na rahamaniya na Allah, jin kai, ka ba ta ruwa ta sha, ka ɓoye wukan. Kuma an za ka yanka kaji biyu ko raguna biyu ko shanu biyu, kar ka yanka ɗaya a gaban ɗaya. Wannan cin mutunci ne da walakanci da kuma rashin tausayi. To ashe in musulunci ya zo da wannan, ya za a yi ɗan uwa ya cuta ma ɗan uwan shi? Wayannan yan bindiga daɗi da yan fashi da yan ainihin ta'addancin nan da masu satan mutane, ina imaninsu ya je? Ina ainihin jin kai ɗin nan da Allah yake nuna mana, ya ce kuma mu nuna ma junanmu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kayin yan uwanku da ke ban ƙasa, sai wanda ike sama shine mahaliccinku Allah sai ya ji kayinku. Da jin kai na mutum zuwa mutum da jin kai na Allah ubangijin halitta zuwa ga abin da ya halitta, wanne muka fi so? Wanne muka fi so? Baya cikin wayancan tambayoyin, ku faɗa. Allah ko? Na Allah muka fi so. To ba za mu samu ba sai mun ji tausayin yan uwanmu da muke tare da su. Yace arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu jin kai su ne kadai Allah mai rahama mai jin kai zai tausasa musu, zai kuma tausaya musu. A nan duniya Allah ya tausaya musu, ya ba su duk abubuwan da suke so na alkhairi. A gobe lahira Allah ya tausasa musu, saboda haka sai ya kai su aljanna, ba su shiga wuta. Allah ka sa mana ciki. To shikenan, in aka yi wannan imani da Allah, to sai a zauna lafiya. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala da bin umarninsa, da bin wato da barin abin da ya hana, shine ke kawo zaman lafiya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqu rabbakum. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya, to ku bi Allah da takawa. Wato bin Allah da takawa shine ka bi shi sau da kafa, ka bar duk abin da Allah ya hana ka bari gwargwadon a wato yadda ya hana kan. Bin shi da takawa kuwa shine ka yi iya ƙoƙarinka. Da yanzu kaga yin sallah yadda Allah ya ce a yi sallah, bin Allah ne da takawa. Amma dukanmu ne za mu iya yin sallah yadda ya kamata a yi? Shin a cikin sifofin sallah akwai tsayuwa ko babu? Akwai ko? To gurgu zai iya tsayawa? Ka gani? To shine aka ce fattaqullaha mastata'tum, ku bauta wa Allah, ku mishi biyayya gwargwadon ikon da ya baku. Amma idan aka ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina.
Akwai wanda aka ainihin yi masa sauƙi ya ɗan kusanta? Babu. To haka ne ake son mumini ya kasance. Don haka la darara wa la dirara. Allah kuma ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ku jama'a, ya ku ‘ya'yan Adam, ya ku mutane, lalle in ji Allah mun halicce ku daga namiji da mace, annabi Adam da Hawa'u kenan, mamanmu. Kuma muka sanya ku ƙabila ƙabila da yare da yare, muka sanya ku kuma wato akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Nijar. In ka shigo Najeriya akwai ƙabilan Yoruba, akwai ƙabilan Fulani, akwai Hausawa, akwai Tebabe da sauransu. In ka zo cikin Hausawa fa akwai gidan wane. In ka je gidan wane akwai uwa, akwai uba, akwai ɗa, akwai jika. Shine shu'ab har zuwa inda aka kwatanta da yadda ainihin akuya take in ana fiɗanta ko tunkiya. Allah ya ce na sanya ku yare da harsuna daban-daban da ainihin ƙabilu da kuma iyalai daban-daban, ba don ku yi faɗa da juna ba, ba don ku zalunci junanku ba, ba don wasunku su bige wasu ko su yi ta harbe-harbe su ji daɗi, ko su sace dukiyar mutane, ko su sace mutanen sai an biya kuɗin fansa ba. A'a, ba kuma don a yi barazana ba. Don menene? Don ku san juna, ku yi hulɗa da junanku, ku yi taimakakeniya. Lalle wanda ya fi ku a gurin Allah daraja da mukami shine wanda ya fi ku bin dokokin Allah, ga barin cuta ma bayin Allah, da kuma bin Allah da yin abin da Allah ya umarce shi ya yi, da kuma barin abin da Allah ya hane shi da aikatawa. Sa'an nan Allah ya sake kira ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku ainihin bayan Allah mutane, ya ku ‘yan Adam, i'budu rabbakum, ku bauta Ubangijinku, allazi wato khalaqakum wallazina min qablikum, wanda ya halicce ku kuma ya halicci waɗanda suka zo gabaninku, kakannin kakanninku kenan. To ku yi mishi da'a, ku bauta mishi shi kadai. In kun yi haka to shine za ku ji daɗi. Har yanzu wata aya da na kawo muku shine Allah yake kiran bayansa, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ku yi biyayya ga shugabanninku waɗanda suke jan ragamanku bisa yin da'a wa Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuka samu saɓani a wani abu, in ji Allah, to ku mai da shi hukuncin wannan saɓanin ya zama zuwa ga Allah, shine Alƙur'ani da ainihin shari'a, war rasuli, kuma yar da saɓanin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya muku shari'a, ya daidaita ku, ya muku sulhu a yayin da yake da rai. Yanzu ko da ba mu gan shi ba, bayi da rai, ai kuwa hadisansa ga sunan sun cika mu. To sai mu duba mu ga mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da wannan matsalan, za mu samu sai mu daidaita. To bari in faɗa muku ta inda aka fara samun wato lalacewa ta taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen duniya. Ba wani abu ba ne ba, sakin layi ne, barin Allah da manzansa ne, barin Allah da manzansa ne. Babban abu shine idan saɓo yawa aka bar Allah da manzansa, to dole ko Allah ya bari wato azzaluman cikinmu su yi ta wahalar da mu, su yi mana abin da suka ga dama. Saboda haka Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Jamil, Allah saka da alkhairi. Shugaban ɗaliban hafsoshin 'yan sanda musulmai da suke karatu a jami'ar 'yan sanda na Wudil kenan. Wato Allah ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahari, barna barna ta bayyana a ainihin cikin ƙasa, a tudu da kwari, a ainihin tudu da kuma tekuna, barna ake ta yi gabaki ɗaya. Don me? Ya ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da mutane suke aikatawa da hannayensu na zinace-zinace, na ainihin cutar juna da keta, satan mutane. Kaga ɗan adam an mai da shi kamar akuya, an sace shi, an mai da shi yadda kasan za a yi wa dabba, a ji a ajiye shi a gungurmin daji. Sallah ma ba a barin wasu su yi wallahi. Abinci sai dai a kawo musu kamar yadda za a ba wa dabbobi. Wai kuma mutumin nan in an ce Allah sa mu shiga aljanna ya ce amin. Habawa aljanna a ba ta babanka ba ne. To ga zinace-zinace yanzu abin ma har ya kai ga an wuce zina. Wallahi an wuce namiji mara tsoron Allah da mace mara tsoron Allah a su haɗu su yi zina, an wuce nan yanzu. Mai ake yanzu? Al-musahaqa wal liwaq, shine maɗigo da kuma mai da ainihin luwaɗi, wanda ko a dabbobi in ban da alkhinzir, alade kenan, sai jaki, su kawai suke yin luwaɗi. Amma yanzu ya zama abin ado a cikin mutane. Wai idan ma mutum na yi, wai a lokacin ne yake ƙarfi na mulki kuma ya yi kuɗi. Kun ga yadda shaidan ya jefa mutane, har ka ji ana yaban mutum, ana mawaƙa kenan, ana namiji mijin maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ya gaya ma wannan ya zage ka, ka ja kunnen shi. Allah, ka ja kunnen shi, sai kar ka kara kira na namiji mijin maza. A ka'ida ta musulunci da ɗabi'a ta ɗan adam, namiji bai taɓa zama mijin maza ba, sai dai ya zama namiji mijin mata. In ka gaya min kayabe ni, amma sai ka ga ya canza tafiya, ya yi doro, wai lallai sai mu, sai ku, akwai jahannama fa. To almusahaka shine luwaɗi, maɗigo, mace ta zo wa mace yar uwanta. Wannan abubuwa wallahi tallahi su suka jefa mu cikin wayannan abubuwa ɗin. Ga riba, ana cin riba ba wani tausayi, ba wani tausayi, kamar ba a san inda Allah ya hana yin riba ba. Haka kuma cuta, keta, rubda ciki a dukiyar mutane, danne hakkin marasa shi, marayu, talakawa. To duk irin waɗannan ne shine Allah ya ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da mutane suke aikatawa. Me yasa Allah ya jeho musu wannan bala'i? Liyuzikahum ba'd allazi amilu, don ya ɗanɗana musu sakamakon wato azabar abin da suka aikatawa. La'allahum yarji'un, yana yiwuwa masu hankali su tuba su komo ga Allah. To wayannan abubuwan duk su suka jefa mu ciki. Yanzu fa barnan ta wuce inda kuke zato, har an shigo cikin gidaje. Karka yarda kana da matarka tana cikin gida, ka tarbiyantar da ita addinin musulunci, wata ƙawarta ta zo da hijabi da lullubi, su tashi su bar falo inda suke zama, kowa na nan, yara da sauransu, su koma ɗaki. A je a shiga uwar ɗaki, wai ai ƙawarta ce. Wallahi ta karka yarda da wannan, domin irin wayannan miyagun matan yanzu sai su yi lullubi, su shiga hijabi, su je su samu matar musulmi, wai kawaye ne, su je su koya mata ainihin luwaɗi a cikin ɗaki, maɗigo a cikin ɗaki. Don haka duk matar da ta zo gidanka, in har ɗakinka Gidanka mai yalwa ne, akwai falo inda kowa yake, to kar a shiga maka ɗakin kwananka ko kuma ɗakin kwanan matanka. Ku sa wannan dokokin, gaskiya abin ya wuce da kuke zato. Kuma matar da za ta zo, yawanci za ka ga matan wani babban mutum ne. Sa'an nan in kana da ya tana university ko tana polytechnic ko College of Education ko secondary ko ma menene, wai tana da school mother, wai uwarta ta makaranta. To ran da ta zo, ta zo da ɗan lulluɓinta, "Sannu baba, a gaishe ka," a shige. Kuma idan ta je ta gaida mama, wai sai su koma ɗaki, ai kawarta ta ci zo. Wallahi ƙarya ne, kar ku yadda. Su zauna a nan falo ɗin inda uwar take, in a kicin ne su zauna a wurin. Don in an tafi, abin da ake kenan, ana ta shigar mana da miyagun ayyuka, sabon Allah cikin gidajen musulmai, amma kuma sai ka ga ba a damu ba.